Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi. A ‘yan uwa, ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna wayuwar gari ne na 17 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan biyar shekara 2023. Akwai wata matsala da ni ma ban so in yi magana a kanta ba, amma zaluncin ne na ga yayi yawa, sai da na ga ya kamata wanda ya magana da ɗan shafa kansa tukunna. Shi yasa na sa shin akwai cikakken tauhidi ga wanda alamar hassada ta bayyana gare shi? Mun riga mun sani cewa kowane musulmi daga cikin rukuni na aƙida guda shida akwai imani da ƙaddara. Ita kuma ƙaddaran nan mai kyau da mara kyau. Yana daga cikin imani da ƙaddara shine duk mutumin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya sa ya shiga gabanka a rayuwa, ka yadda cewa Allah ne ya ƙaddara haka. Dukkan malamai sun yadda duk mutumin da zai hassada har alamunta ta fito, to akwai alama na ƙin yadda da wani ɓangare na hukuncin da Allah subhanahu wata'ala yake yi a bayan ƙasa. So a Dr. Sani ko Prof. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa. Duk mutumin da ke Najeriya kowa ya sani ba mutum ba ne da yake yawan shiga hayaniya ko abubuwa. To amma tare da haka bai kuɓuta ba, wasu suna kai wa mutuncinsa farmaki. Bari in ɗauko asalin maganar da in saka ta, wanda a kanta za ka ji wannan Sa'idu Mai Kwano na Zamfara yadda ya zo daga baya rashin adalci wajen maganganunsa. Shine nake so in ɗauko maganganun in yi ta'aliki a ku ji maganar asali shi Prof.
Mu shiga, akwai ɗan tsokaci da nake so in yi.
Sani Rijiyar Lemo.
A wannan tsokaci ban so in yi shi ba, amma na ga kamar akwai larurar a yi shi ɗin. Na so da gabanin mu shiga akwai ɗan tsokaci da nake so in yi.
Kamar ni dai daga nan ba na ji.
A wannan tsokaci ban so in yi shi ba, amma na ga kamar akwai larurar a yi shi ɗin.
Kun ji ya ce tsokacin bai so ya yi ba, amma daga baya sai ya ga akwai lalurar a yi, sai tsokacin. To bari mu
Na so da abin ya zo ya wuce haka ba tare da na ce komai a kai ba. To amma yadda ake ta tayar da kura, kuma abin mutane iri-iri sun shigo ce komai a kai ba. To amma na so da abin ya zo ya wuce haka ba tare da na ce komai a kai ba. To amma yadda ake ta tayar da kura, kuma abin mutane iri-iri sun shigo cikinsa. Akwai wanda suka shigo da niyyar su bayyana abin da yake gaskiya, su gyara abin da yake.
To daga wannan maganar da shi Profesa a Rijiyar Lemo daga nan ne sai aka samu wasu suka ci gaba da tada ainihin wato kura. Sai suka ci gaba da tada kura daga wannan maganar ne. To shi Malam Sa'idu Mai Kwano yana daga cikin mutane da suke mun faɗa mun ce magabata suna saɓani kamar yadda mu muke yi. Bambancin mu da magabata, magabata idan sun saɓa sashen su bai zaluntar sashi. Mu kuma yanzu wani sai ya shiga rigar sunna, ya shiga rigar tauhidi, ya shiga rigar salafiyanci da ita zai amfani sai ya zalunce ka. Abinda baka faɗa ba ya ce ka faɗa. Maganar da ka faɗa fuskar da ba haka take ɗauka ba ya juya ta. Shi zai fassara maka me kake nufi, ba kai za Ka fassara me kake nufi ba. Duk wannan ana yi. So bari mu je mu ji magana tasa daga ba, sai mu zo sai mu yi ta'aliki akan abin da mu dawo magana tasa.
To gabanin mu shiga
Sa'idu Mai Kwano, bari ku ji maganganun nasa don ku gane cewa akwai baƙin zalunci a ciki. Bari mu ji abin da yake faɗa.
Ko in wadata da wannan mai taken saƙo zuwa masallacin Gwallaga, saƙo zuwa ga masallacin Gwallaga, da ya nuna masu haɗarin zuwa masallacin Gwallaga, saƙo zuwa ga masallacin Gwallaga, da ya nuna masu haɗarin barin Malam Sani Rijiyar Lemu yana tafsiri a masallacinsu, don su yan
Kun ga da yake saƙo zuwa ga masallacin
izala ne. Shi kuma ɗan izala ba ne.
Sai ya ce zuwa ga masallacin Gwallaga, wajen hatsarin barin Dr. Sani ya ci gaba da tafsiri a masallacin, saboda shi ba ɗan izala ba ne, su kuma mutanen Gwallaga ɗan izala ne. Amma abin da Malam Sa'idu Mai Kwano ya manta ko ya da'awar ya manta da gangan, ya manta cewa masallacin Gwallaga yana ƙarƙashin izalar Kaduna ne. So kotu saurare ya fara tambayar kansa, shin kai shugabannin izalar Kaduna suna da mutunci a idonka? Ba kwanan nan ka zo ka gama jingina musu interfaith ba? A yaushe ka yadda mutanen kirki ne da za ka dawo kuma ka ce za ka ba su shawara? In kana nufin su ‘yan izala ne, yanzu kana nufin cewa su Ahlus sunna ne, shi kake nufi? Idan su Ahlus sunna ne, ka manta cewa kwanan nan ka zo kai wa shugabanninsu kaca-kacan da shi Dr. Sani bai taɓa shugabanninsu
Amma ba san me suke yi ba ne, me ya ruɗe su? Ko dan sun ya zauna kujerar Malam Ja'far ya fara tafsiri a abin nan Maiduguri, shi yasa suka karɓe shi. Mun sun san shi ba ɗan izala ba ne, amma kuma yanzu masallacin izala yana wa'azi, yana cutar su, yana cin amanar su.
Kun ji, wai sun san shi ba ɗan izala ba ne. Izala da ma'anarta ba ɗan ƙungiya ba ne kake nufi, ko izala da ma'anarta ba aƙidar ɗaya ba ne? Wanne kake nufi? Shugabanninmu na izala, musamman ɓangaren su shugaba Bala Lau, bai damun su wai a ce wai dole sai ka zama a'a. Abin da ya dame su, abin da ƙungiyar ta kafa akan shi shine iltisami da kitabu da sunna akan fahimtar magabata, wanda akan wannan aka yi ma izala rijista. Wanne kake nufi? Sannan a kalli 'yan bid'ar ƙasar nan, shin wane kallo suke ma Dr. Sani? Suna ma Dr. Sani kallon ɗan izala ne ko ba wannan kallon suke mai ba aqidatan? Eh? Sannan abin da yake zuwa ya karantar da mutane a tsawon shekarun da yake zuwa da duk karatuttukan da yake, duka 'yan izalar da shugabanninsu da na Gwallaga na Bauchin, ba wanda ya gane cewa Dr. Sani ba sunna yake karantarwa ba sai kai kana Zamfara. Bari mu ci gaba da jin.
Wanda tun farko da na fara magana akan shekaru aru aru suka wuce, na faɗi irin yaudar da ya masu, inda ya zo yana gaya masu gwamnatin Mursi, yana yaban gwamnatin Mursi ta ƙasar Egypt, ya kuma yabi wasu malamai wanda ba Ahlus sunna ba ne, ya ce su ne rumuzu da'awatin salafiyya a Egypt, kuma wallahi ya san ƙarya ne.
Su a gurinsu, kamar yadda kuka ga a Najeriya sun ayyana wasu tsirarrun mutane su ne Ahlus sunna, su ne salafiya. To haka a mustawa ta duniya, mutum ko Ahlus sunna ne, in bai cikin iya da'irar da suka ce wannan shine Ahlus sunna salafi, to in ka ce Ahlus sunna ne a gurinsu, ka haɗa ɗan bid'a ka mayar da shi Ahlus sunna. Bari mu ci gaba da
Ya kushe ma Saudiya, wanda yanzu yake rawa da bazatta.
Akwai bambancin kushe ma abu ta fuskar suka da kuma faɗar abin da yake na daidai ne idan ya faru. A wannan babu za ka ga akwai lokacin da ko da Ahlus sunna ne yayi abu, in ya tabbata ba daidai ba ne, kana ce wani abun ba daidai ba ne. Kuma ko da ɗan bid'a ne yayi abu, in ya tabbata daidai ne, baka cewa saboda ɗan bid'a ne daidai ba daidai ba ne. Wannan Ahlus sunna ne, baka cewa saboda Ahlus sunna ne kuskure ma daidai ne. Wannan yasa Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, ya ce mana wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba.
Sannan ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine dalili. To da haka idan Dr. Sani ya faɗi inda aka yi daidai a gwamnatin Mursi, sannan ya faɗi inda yake ganin ba daidai ba ne a gwamnatin Saudiya, wannan ba zai zama maka ce yana suka dangane da ta. Yanzu kwanan nan ga hay'atul tarfi nan da aka kirkiro da ababen da suke faruwa, tare da mun sha faɗa cewa mu a gurinmu gwamnati ce da tana da hasanatun da galabat ala sayyi'atiha, amma baka yi saka ce babu sayyi'ar ba. Hay'atut tarbi da aka kirkiro kwanan nan, ta rawa da kaɗe-kaɗe da abubuwa, ai ba wanda ya sai ce wannan abin kuma daidai ne. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ya kushe ma ƙasar Imarat, ya yi suka a kansu, ya nuna suna mulkin gado, wanda sukan mulkin gado suka ce ga musulunci gaba ɗai, suka ce ga khalifofin musulmi gaba ɗai. Ya ci karen shi babu baka, ya tallata ra'ayin 'yan ikhwan, ya kushe da'awar salafiyya, ya kushe.
Wanda wai wasu Sa'idu Mai Kwano wasu ne salafiya da ma'anarta wacce ake nufin bin Qur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirki. Ire-iren su na faɗa na ce akhlaqu masu kyau wanda za ku ja mutane su gane addini, kowannen akhlaqu ɗin ba ku da shi, ballantana a gane addini ko a gane sunna ta hannu.
Ƙasar Saudi Arabia wadda ya tare ne shi tun bai san komi ba.
Bari mu ci gaba da ji. To bari daga nan ne mai saurare zai gane waki zagin hukumomin Saudiya ko su kasu, Dr. Sani ko Sa'idu Mai Kwano. Amma bari mu ji nan gurin inda yake cewa hukumar Saudiya ta rene shi ta fuskar ilimi. Bari mu ji na farko.
Ya je Saudiya ya yi karatu tun daga aji na farko.
Kun ji, ya je Saudiya ya yi karatu tun daga aji na ainihin wato farko. Ku riƙe mana wannan gaba ta farko da ya faɗa cewa ya je Saudiya, ya je Saudiya ya yi karatu tun daga aji na farko. Tun daga ajin farko. Ku riƙe mana wannan gaba ta farko kenan. Bari mu je gaba ta biyu.
Ya yi digirinsa na farko.
Kun ji, ya yi digirinsa na farko, ita ce gaba ta biyu. Digiri ita ce gaba ta biyu.
Su ne cin shi, su ne admission ɗin shi, su ne wurin kwanan shi, su ne scholarship ɗin shi. Ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, amma ya dawo Najeriya na cin amanar Saudi Arabia, yana sukar
Kun gani? Ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, duka a ina ya yi su? A Saudiya ya yi su. Amma bari za ku ji menene kuma natijar karatun da Dr. Sani yi digirin farko. An fahimta a yi digirin farko da na biyu, sannan kuma da na uku da yi. Za ku ji menene natijar kuma waɗannan digirorin da yi. Bari mu ci gaba da ji.
ta. Yana cewa mulkin gado suke yi. Yi manganu masu zafi wanda na raddi a kan shi akan wannan. Amma yanzu ga mutane sun ruɗu da shi. Har na ji Kabiru Gombe yana cewa wai shine Bin Usaimin na Afirka ɗinsu.
Kadi sai ya ce ga mutane sun ruɗu da shi. Na tabbatar da cewa ko baka iya cewa Malam Kabiru Gombe ba ɗalibin karatu a mustawa ta farko, in baka ce mai malami ba, mafi ƙarancin daraja da zaka bashi shine ɗalibin karatu. Kuma wallahi na san duk mai saurare na zai gaskata ni. Idan dai baiwa ce da Allah ke wa ɗan adam ta karatu, to baiwar da Allah ya wa Malam Kabiru Gombe ta karatu bai wa Sa'idu Mai Kwano wannan baiwar ba. To amma bari za mu ji
Na ce in ta Kabiru Gombe baka san Bin Usaimin ba, ba ka karatun littafan Bin Usaimin.
abin da yake.
Shi yasa ka kamanta Dr. Sani Rijiyar Lemu da cewa Ibn Usaimin ne na Afirka. Ko na ɗakinsa bai zama.
Kun ji, wai Malam Kabiru Gombe ne bai san Ibn Usaimin ba, bai karanta littattafan Ibn Usaimin. Za ku ji. So idan an zo an ce wanan kaza shine wanan kaza, me yake ne?
Ibn Usaimin a ɗakinsa ba. Balle a gidansa, balle a masallacinsa, balle a Kano.
Kun ji, sai ya ce a Prof Sani Rijiyar Lemu bai ma kamata ya zama Ibn Usaimin na ɗakinsa ba, ballantana na gidansa, ballantana na masallacinsa. Bari za ku ji.
Balle zama bin Usaimin na Afirka. Kusan lokacin da Kabiru Gombe ke mai da raddi ya faɗi haka.
Yawwa, to yanzu kaga ya ce Malam Kabiru Gombe ya mai da raddi. Amma ya manta cewa maganar da ya faɗa na farko ya ce yana ba 'yan izalar Gwallaga shawara. Amma ya manta cewa izalar Gwallagar nan da ya ce shugabanninta sun mayan mai da raddi, ɗaya daga cikin sakatarorinta na ƙasa shine Malam Kabiru Gombe, yana daga cikin shugabannin izalar Gwallaga inda yake cewa yana ba su shawara akan Dr. Sani. So lokacin da kai Malam Kabiru Gombe yake mayan maka da raddi, abin arziki ko abin tsiya kai yake mayan maka da raddi? Shine tambayar da muke. Bari ku ji, bari ku ci gaba da ji.
To na tabbatar da baka san bin Usaimin ba, ba ka karanta littafan Muhammad bin Salih.
To kun ga 'yan izalan da ya ce yana ba shawara na Gwallaga, su ne kuma ya zo ya ɗauki shugabansu kuma yake cewa bai san kaza ba, bai san kaza ba, kuma su ne ya ce wai yana ba su shawara akan Dr. Sani, yana ba su shawara akan Profesa Sani Rijiyar Lemu, wanda ya ce musu ba su san waye Dr. Sani ba da hatsarin shi, shine kuma ya dawo yanzu yake wannan magana akan shi.
Salih bin Usaimin, shi yasa ka faɗi haka. To bari dawo da ku akan
Kun ji wannan kadiyar ya gama ta. Can ya ce farko yana ba in izalar Gwallaga shawara, sannan ya taho ya taho kuma ya ɗauko ɗaya daga cikin wanda suka san cewa shugabanni ne na izalar Gwallaga a matakin ƙasa, sannan ya ci ya mayan masa da raddi, ya faɗi maganganun banza a kan shi, kuma shine yake cewa wai yana ba da shawara. To bari mu ji. To yanzu kun ga ya ce Dr. Sani ya je Saudiya tun a karan farko, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku a Saudiya kenan. Jami'ar Musulunci ta Madina duka ita ta bashi waɗannan kwalayen na karatu.
Maganganu da suke nuna wallahi Muhammad Sani Rijiyar Lemu bai ma cancanta ya zama wanda ke ɗauke da digirin farko ba.
To kun ji, yanzu dan Allah anan waye ya zagi hukumomin Saudiya? Bayan hukumar Saudiya ta ba shi digirin farko, na biyu, na uku, har ya zama dakta, sai kuma ya dawo ya ce Dr. Sani bai cancanta a ce ya riƙe shahada farko ba ta matakin digiri. Tsakaninmu da Allah mu tambayi juna, dukkan lokacin da aka ce ga wata jami'a ta ɗauki wani qualification ta ba wani ɗalibi wanda bai cancanci wannan qualification ɗin ba, suka ne gare ta, ba ruguza makarantar ba ne? Yanzu waye yake zagin hukumomin Saudiya da malaman Saudiya? Dr. Sani ko kai? Wannan ba zagi ba ne, ba wulaƙantarwa ba ne ga ita kanta jami'ar sukutun da kuma soke ta, wanda in ya zamanto kai kana Najeriya ko ka taɓa zuwa Makka, amma ka san wani abu wanda hukumar Saudiya bata sani ba, shi yasa ka iya gane bai cancanta a ba wani takarda ba. Ko kuma ya zamanto abin da kai ka sani ita ma hukuma ta sani. Idan hukuma ta sani cewa ga wani ɗalibi bai cancanci a ɗauki takardar shahada a bashi ba, aka ɗauka aka bashi, to kaga an ci amanar ilimi. Sannan da ita hukumar makarantar duk ba su san abin da suke ba. Idan ko ka ce eh, wannan abin hukuma ba ta sani ba, ta yaya za a yi abin da jami'a gaba ɗaya da jami'an tsaro na ko'ina a Saudiya ba su sani ba kai ka sani? Ta yaya za a yi wannan? To bari ku ji, shine wannan.
Ballantana ya cancanci zama farofesa.
Kun ji, kuma sai ya rantse da Allah. Saboda haka yanzu duk wanda ya saurari wannan statement din na Shi Sa'idu Mai Kwano, in dai zagi ne, kai ka riga ka gama zagin hukumomin Saudiya, tun daga hukumar da ta kafa jami'ar da kuma ita kanta jami'ar. Don duk lokacin da jami'a za ta ɗauki sakamako na karatu ta ba mutum, inda digirin farko ne ya tafi, ana iya cewa to watakila an yi rufa-rufa ba a iya ganewa ba. Amma mutum ya na biyu a makaranta, ya zo ya na uku, ya zama dakta a makarantar, daga hukumar ƙasar da hukumar makarantar duk ba su gane cewa ko digirin farko ma bai cancanta a bashi ba, sai kai ne zaka gane cewa bai cancanta ba. Da malaman da aka tara a ƙasar da hukumomin, duk ba wanda ya gane cewa ya cancanta sai kai. Tare da haka shi hukumomin ƙasar ba su koro shi ba. Ya fara karatu tun daga digirin farko, ya na ɗaya, na biyu, har ya gama. Kai kuma da ka tafi ka samu matsala. Kuma dama Annabi ya ce al-madinatu tanfi khabasa, Madina tana fitar da abin da ke cikin ta na datti. To ba mu sani ba waye dattin da ke ciki wanda aka fitar da shi. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake cewa.
A cikin wannan ƙadiyya, a cikin wannan matsala ta Idris Abdulaziz, a wannan azumin, ban rubuta kwanan wata ba, amma ya fito yana cewa ban so in yi magana kan wannan matsala ba. To wannan kalma "ban so in yi magana kan wannan matsala ba", shafa mata jan henti, domin bai kamata ba. Matsalar da ta rikita Najeriya, matsalar ta tada guguwa a Najeriya, 'yan ɗariƙa, 'yan Shi'a suka ta suka yi ca a kanta, ka ce baka so ka yi magana a kanta ba. A kan me? Bayan Allah ya la'ani waɗanda suka ɓoye ilimi, to don me za ka ce baka so ka yi magana a kanta ba?
Wannan gabar, idan kun lura, abu na farko, ita matsala idan ta faru a ƙasa ko a wani guri, malamai sun yadda akwai abin da aka yi masa fardu kifaya, akwai fardu aini. A lokacin idan Dr. Sani bai yi magana ba, idan wasu suka yi magana, shin maganar su ta ɗauke wa Dr. Sani ko fardu ainin ne sai ya yi magana kamar yadda ku ya yi magana? Sannan na biyu, ya faɗa da bakinsa ya ce yayin da buƙata ta buƙatar da shi ya bayani ya yi. Sannan na uku, kai fa yanzu kai ka gama cewa bai ma cancanta a bashi takardar digiri ta farko ba, ballantana ya zama profesa. A to yanzu wanda bai cancanci takardar digiri ta farko ba, a to dama yana da ilimin da ya kamata ya magana akan matsalar nan? Dama yana da wannan ilimin kuma har da zai ƙi yin magana ya zama laifi? Ku duba son zuciya ku gani. Ce wanda kai bai cancanta a bashi ko takardar digiri na farko ba, shi yake nuna cewa kana ishara bai da ilimi, jahili ne. To in ko bai da ilimi, matsala ta tauhidi ta taso wacce ta rikita mutane, ai ko bai kamata yi magana ba. In ko kana ganin ya kamata a ce yayi magana da matsalar ta taso, ashe ka san ƙarya kake yi, yana da ahaliya ta ilimin da ya cancanta yi magana, shi yasa kake ganin rashin yin maganar sa laifi ne. Bai fita daga ɗayan biyun nan. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me.
Kaga wannan ya nuna ko dai rashin ilimi ko son zuciya.
A'a, kai yanzu kai ne zai tabbata gare ka maganganun da kake yi, son zuciya a wani gurin, wani gurin da rashin karatun duk za su bayyana. Wannan shine wanda ka ce bai cancanta a bashi takardar digiri ta farko ba, sannan matsala ta taso wacce ka ce tana da muhimmanci kuma ya zo yi magana akan ta, ya ce bai fita daga ɗayan biyu. In ma dai yana da ahaliya na ilimi shi yasa kake ganin dan bai zai ce bai yi magana ba, ko kana ganin bai da ahaliya na ilimi akan matsalar, bai cancanta a bashi digirin farko ba, ai bai cancanta yi magana akan matsalar. Bari mu ci gaba da ji.
Ba za a wuce ɗayan wa'annan abubuwa guda biyu ba. Domin duk lokacin da matsala ta taso ta rikici, ta hayaniya, ta tada ƙura, ta tada guguwa a cikin jama'a, mutane abin suke saurare su ji ma'abuta ilimi sun faɗi.
Ka gani, mutane abin da suke saurare su ji ma'abuta ilimi. Oh, ashe ka san Dr. Sani yana daga cikin ma'abuta ilimin da matsalar ta taso ya kamata a ji bakinsa, amma kuma kake cewa bai cancanci a bashi takardar ko da digirin farko ba saboda zalunci. Dan me za ku zo kuna maganar da babu tsoron Allah a ciki? Za ku yi maganar da ko gama garin mutane wanda ba su da alaƙa da karatu sai sun gane wannan maganar cewa son zuciya ne.
Bari mu ci gaba da
Abinda Allah ya ce da manzon Allah. Amma ka ce wai baka so ka yi magana ba, to dan me? Malamin Allah ana irin wannan hayaniya? Ai mu tashi muka yi muna tafsiri.
Ka gani, malamin Allah ana irin wannan hayaniya, a wanda ka ce bai cancanci ko takardar digirin farko ba. Eh, kaga kana nuna cewa mustawar da yake kai ta karatu bai cancanci ta ba, da kuma kake cewa ya magana, to kuma ya magana ya ce me? Bai fita daga ɗaya. In ma dai magana kana nuna kai kanka ka san ƙarya kake yi, yana da ahaliya ta ya kamata ya magana a gidan ilimi, shi sa kake ganin ya magana, ya kamata ya magana. In ko maganar da ka faɗa cewa bai cancanta a bashi takaddar koda digirin farko ba, to ai kaga kenan bai da ahaliya ta ilimi, ya ja bakin sa ya shiru, shi ya fi dacewa ai. Bari mu ci gaba da
Muka bar garinmu, muka bar jihanmu, muka je Bauchi don mun ga matsalar bai girma ce. Shi yasa na ce ga dalilin zuwa mu Bauchi, ba mun zo don mu kare Abdulaziz ba ne. Ai muna da saɓani da Abdulaziz, kuma na faɗi muna da saɓani da shi.
To kaga nan an yi wata ƙaramar maja. Idan a Kano suna cewa an yi maja, ya faɗi cewa dalilin da yasa suka zo ga dalilin zuwa. Me yasa ba su yi wannan adalcin ba ga ƴan uwan mu Ahlus sunna da ke Kano? Dalilin da yasa suka haɗu da ƴan ɗariƙu ita ce dan a kare manzon Allah aka haɗu, ba dan ɗariƙar wani aka haɗu ba. Kuma abin da ke da babban mamaki, duk wanda suke sukar majar da aka yi a Kano, idan sun zo kuma ba sa faɗa alherin kuma an fa kare mutuncin manzon Allah. Kuma na faɗa ma wasu ƴan uwa, na ce su ƴan ɗariƙun sun gane muhimmancin maja, cewa idan ana so a kai wani ƙasa ba za a iya kai shi ƙasa ba sai an yi majar. Shi yasa a Bauchi da suka tashi suna so su kai Malam Idris Abdulaziz ƙasa, sai suka gayyaci Izalar Kaduna da Izalar Jos. Na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a Kano idan ba dan da ƴan izala da ƴan ɗariƙar Tijjaniya da ƴan Ƙadiriya suka haɗu ba, billahi allazi ban ga yadda za a yi gwamnati ta shigo ba har a iya maganin matsalar Abdul Jabbar. Amma mu je a ƙaddara haka ne, shin kare tauhidi dole ne? Kare wanda ya kawo tauhidin fa shi kuma ba dole ba ne? Idan ka ce kuna da saɓani da shi a nan amma wani abu ya haɗa, me zai sa wane ma muna da saɓani da shi a can amma ga wani abu ya haɗa? So na ganin in an yi babbar maja a Kano, to wataƙila an samu ƙaramar maja ma a can. Dan daga cikin abin da na faɗa na ce su ire-iren irin waɗannan yaushe ma suka yadda cewa mu Ahlus sunna ne? Sun faɗa, kowa ya ji maganganun su, amma babu inda suka fito suka yi tasiri suka ce maganar da suka faɗa a baya kuskure ne, sun janye, suna nan akan ra'ayinsu. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da yake cewa.
Amma wannan matsalar matsala ce wadda in an yi shiru a kanta, an ƙyale, ba a taimaki gaskiya ba, to lallai za ta iya zama sanadiyar rashin magana kan tauhidi a Najeriya. Sai an koma ahli suna bai da bakin da zai ce ba a cewa don Allah da annabi.
Haka matsalar Abdul Jabbar da an ƙyale ita ta ma maganan zagin sahabbai an riga an buɗe ƙofa ta yadda ƙaramin yaro kana iya ganin shi ɗurawa sahabi zagi a social media. To da an ƙyale matsalar ta ci gaba da tafiya, yadda a can gurin kake ganin tauhidi na iya samun matsala, to haka a nan gurin ma haƙƙin manzon Allah ta yadda ɗauko kowace magana a jingina mai zai zama yana da sauƙi. Wannan shine. Bari mu ci gaba da jin shi.
Sai ahli suna ya kai da bai da baki ya faɗi haka. Sai an kai ga ahli suna bai da mai ya ce ba a cewa na rantse da Allah da annabi. Tun daga wani ɗan ɗariƙa a Kano wai maɗatai ko ya fito ya kawo wajen aya 50 wai inda Allah ya haɗa Allah da manzan Allah. Wai da haka Allah da manzan Allah abu guda ne. Saboda Allah ka taɓa jin jahilci irin wannan? Inda duk Allah ya haɗa Allah da manzan Allah wajen faɗa ne da biyayya. Amma wurin biyayya wajen
Wannan maganar da ya faɗa a nan gurin, wannan maganar da ya faɗa gaskiya ce, mu ma mun faɗa a baya. Mun ce haɗa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar Allah ya kafa annabi a madadin shi, ta wanda ya bi annabin shi ya bi. Wannan ba wanda ya isa ya ja. Wannan magana haka take. Bari mu ci gaba da
wajen ibada ba inda Allah ke haɗa Allah da manzon Allah. Yanzu da Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu, Sai ce me? An yurduhu ko an yurduhu ma. Kuma sai ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Da yake ibada ce, sai ya raba Allah da manzo Allah nan wurin. To duk inda ibada take, Allah na raba manzo Allah da kanshi, ya nuna ibada tashi ce shi kadai. Amma wurin da'a sai ya hada shi da kai. Ya da ya mai ibadihi juz, sun mai da Allah yana da wani juz'i cikin bayan shi. Sun ce Allah Allah ne, manzo Allah ma Allah ne. Sun ce Allah da manzo Allah duk guda ne. Ga aqida sunan ta al-haqiqatul muhammadiyya, aqida yan dariƙa ce duka da yan shi'a duka, cewa Allah da manzo Allah abu guda ne.
Wannan kwanan nan mun kawo dalilai da ke nuna haka. Shi yasa maganar da ya faɗa inda Allah Maɗaukakin sarki ko a cikin suratul Tauba, lokacin da ya zo kan wata ƙadiyya wacce take da muhimmanci, Allah subhanahu wata'ala wajen abin da ya shafi falala, sai ƙoƙarin bambancewa tsakanin haƙƙin Allah da kuma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, don mutane su gane cewa tsakanin waɗannan da waɗannan suna da ainihin wato bambanci. Saboda haka mun faɗa a munasabobi da dama, mun ci manufar da ta sa mu Ahlus sunna muke raddi akan matsalar ba ita bace manufar da ta sa su suke yin raddi akan ta, biyan buƙatar su suke so su. Da haka Allah madaukakin sarki ya yi isharar wannan a cikin wato suratul Tauba. Allah madaukakin sarki ya yi ishara akan wannan a cikin suratu ainihin wato at-Tauba. Bari na ƙoƙarin in tuna ainihin wato ayan ne inda Allah madaukakin sarki yake magana akan a wajen idan Allah madaukakin sarki ya bada falalarsa. Ai mun haƙuri, ina so in tuna ainihin wato ayan ne. Wa ya ayyuhan nabiyyu ba jahilul kuffara wal munafiqina wa ghluz alaihim. Ba ita ba, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake maganan cewa sayu'tina Allahu min fadlihi, Allah madaukakin sarki zai bayar da ainihin wato daga falalarsa. Lakin ar-rasulu wa ja'a al-mu'adhdhiruna, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa akharuna alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allah, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake magana akan abin da ya shafi amun haƙuri, aya ta ɗan kwanta mu. Ina so in tuna ayar. Lalle na tabbatar da tana cikin suratul Tauba ne. Aya tana cikin suratul Tauba ne. Ba fasawfa yughnihum Allah yughnikum Allah min fadlihi ba in sha'a inna Allah alimun hakim. Ba wannan ayar ba. Ayar ita ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah ragibuna. Ita ce ayar da nake so in tuna. Walau annahum radu, da a ce sun yadda da ma atahum Allah wa rasuluhu, abin da Allah da manzon Allah suka ba su, wa qalu suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu. Kun ga nan wajen ba ce hasbunallahu wa rasuluhu ba, saboda a nan gurin haƙƙin Allah ne.
Amma sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Allah ne mai bayarwa, sannan ya bayar. Wato idan Allah subhanahu wata'ala ya bayar, sai ce manzon Allah ya baka. Inna ila Allahi ragibuna, kaga wannan yana da alaka da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ne. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da yake faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi.
To amma wai mutanen Gadon Kaya, mutanen masallacin Usman bin Affan, ga wanda ya ce Allah da manzo Allah duk abu guda ne, wai bai zama mai laifi ba, wanda za a ce ma gwamnati duk abin ta ɗauka a kan shi, duk hukuncin da ta yi a kan shi an yarda. Amma sai gashi dangin su Ahlus Sunna, su Baffa da Abu Aman Muhammadu Kabir.
A tambayi Sa'idu mai kwano, wa man kana ala shakilati, a su waɗanda yake ayyanawa yanzu, yaushe suka yadda wa'ancan da suke magana a kansu cewa Ahlus sunna ne? Yaushe suka yadda? Abin da aka sani shine ra'ayinku. Sau nawa ka sha fitowa ka faɗa ka ce Dr. Sani ɗan bid'a ne? Sau nawa ka sha fitowa ka ce Dr. Bashir Umar Ali ɗan bid'a ne? Kuma dama ai mun ce ka'ida ce guda ɗaya kuka kafa. Kai ta amimin ta ga wanda suke dare, su kuma suka ɗabbaka kan wanda yake dare da wanda ya mutu. Yannan shine dalilin da yasa muka ce a can ma an haɗe an yi majarai. Eh? Saboda yadda kuke kallon su Maɗatai a matsayin ɗan bid'a, haka su ma suke kallon wa'ancan a matsayin ɗan bid'a. Bari mu ci gaba da
Ɗin nan Abdulhamid yana cewa duk hukuncin da gwamnati ta ɗauka a kansu ya yi daidai, kuma suna goyon baya. Amma ga wanda ya ce Allah da manzo Allah abu guda ne, ba su ce gwamnati ta hukunta shi ba. Suna ma yaba bayan ɗariƙan nan. Duk maganin za su yi na yadda da ɗariƙa ne, da yadda da 'yan
To wannan shine daga cikin zaluncin da tuhuma da wasu ke mana, wai maganganun da muke wai maganganu ne yadda da ɗariƙa. Akwai wanda har sai da na faɗa mai, na ce mai na rantse da Allah abin da na karantar kai baka karantar ba. Yanzu ni yanzu duk wanda ke bibiyar karatuna, kana ganin cewa akwai wata magana da zan yi wa ɗan ƴan ɗariƙa su yadda da ni? Ina yawo, akwai gurin da na je wani tsohon yana gani na ce wannan shine wani. Saboda na faɗi maganganu akan Shehu Ibrahim da shehunsu Shehu Tijjanin da ba kowa ya faɗa ba. Na zauna na karantar da Alhadiyatul Hadiya darasi 290. Kuma ka ce wani za su yafe mu, ka ce wai muna magana ne don mu yadda da ɗariƙa, ƴan ɗariƙa. Ai magana in baka faɗe ta bane kake gudun me zai faru, amma magana da ka riga ka faɗa, maganan ka ce wai kana gudun me zai faru, ai kaga sai inda hali. Eh? To ko kwanan nan bari mu ci gaba da jin shi.
Ɗariƙa.
Bari mu ci.
To bari kan ja ku da nisa, mu dawo kan Dr. Sani Rijiyar Lemu. Yace bai so
gama kada ja mutane da nisa, bari ya dawo kan Dr. Sani, bari mu ji.
Ya yi magana kan wannan matsala ba. Abu na farko kenan. Sannan ya zo ya kafa hujja da cewa wai ba a yi ladabi ba. Maganar da Dr. Idris ya yi na cewa har manzan Allah wai babu ladabi a cikin maganar. Ya kawo maganganu na hikimomi da wasu abu ya na waƙa da suke nuna za ka iya faɗin abin da a daidai, amma lafazi ya ɓata daidan. Ya yi maganganu masu faɗi, ba zan so in tsaya kansu ba, sai da mako ishara. Har ya kafa hujja da wani hadisi da Imam Muslim ya fitar, hadisin Ubay ibn Ka'ab, wanda ke nuna mutumin nan bai san hadisi ba.
To kun ji takassusun sa hadisi, kuma ka ce bai sani ba, kuma ka ce ya kamata ya fito a ci yayi magana, kuma ka ce bai kamata ya ɓoye ilimi ba. To tun da dama bai da ilimin, to ai kaga asalan ma ya ja baki ya shiru ya ƙi magana, shi fa zama alkhairi bayan magana. Bari mu ci gaba da ji.
Wallahi tallahi malam yana karanta hadisai kuma ba tare da fahimtar magabata ba. Hadisin Ubay ibn Ka'ab yace akwai wani mutum da muna tausaya mashi, yana tasowa daga nesa zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ƙasa. Ɗan sai muka ce masa da ka sai jaki ka dinga hawa, Sai ka kare kanka daga zafin rana da zafin rairai, ka kare kanka daga dabbobi ko kuma ƙwari. Sai ce ina aini ba ni buƙatar katangar gidana ta zama tana laƙe da katangar gidan manzan Allah. Wanda wannan lafazi Dr. Sani ya faɗi, ba wani malami da ya fasara lafazin da ya zo cikin hadithin da cewa katanga ce. Ku koma cikin sharhin Annawawi ku ga lafazin da Dr. Sani ya fasara da sunan katanga haka yake, haka Imam Nawawi ya fasara shi da sunan katanga, don ku gano.
Ai ya kamata a babin amana ta ilimi, kai da ka zo sai ka ɗauko sai ka ce ga lafazin da al-Imam Nawawi ya fassara, ga yadda hadisin yake. Ai cin amanar mutane kai, ai ba gyara kake so kai ba. Sannan muhallin shayin, shin kalmar sawa'un katanga ce ko ba katanga ba ce, wancan din ya faɗe ta ko bai faɗa ba? Wanda muke ce musu su gyara usulubin su gurin zance, sai ya zamanto suna so su dinga ifar mutane da cewa masu maganan usulubi munafukai ne. Zan zo kan wannan magana da izinin Allah. Yanzu bari in ba masu saurare dama, bari ya gama tukuna sai in ba masu saurare.
Katanga daga aljihun Malam Sani ne Rijiyar Lemu.
Ba katangar ba ne yake da muhimmanci. Kalmar da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa, ya ce sahabin ya faɗa. Shin akwai kalmar an faɗa ko ba faɗa ba? Ita ce kai muhallin shahid. Amma kaga yana so ya wawantar da mutane ya koma kan katanga ko ba katanga ba ne, wanda ba shi ba ne mahallin niza. Wanda wannan maganar zan dawo kanta. Yanzu cikin waɗannan yaran da ya ayyana sunansu, na ɗauko nake cewa akwai banda maganganun da ba da aka dawo haka kawai suke zuwa su zauna su yi rubutu a Facebook. Ba ma son taimakon manzon Allah, ba ma buƙata. Ku gane bambanci. Ku duba fa kalmar ba ma son taimakon manzon Allah, ba ma buƙata. Har ta kai wani a cikinsu ya zo ya yi rubutu ya sa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai mallaki ko silai biyar ba duniya da lahira. Sai ce ta yaya za a yi wanda bai mallaki ko silai biyar ba duniya da lahira su nemi taimakonsa? Sai ya kawo da ufar ɗalibu wal matlub. Amma irin su mai kwano ba wanda ya ce waɗannan abin da suka faɗa a haƙƙin annabi. Ɗauko ayar da ufar ɗalibu wal matlub. Da Allah ku faɗa mana wani magabaci ne ya taɓa ɗaukar ayar ya ɗabbaƙa ta akan annabi da ma'anan annabi shi mai rauni ne, mai nema a gurinsa mai rauni ne. Waye ya taɓa faɗa wannan magana? Amma da yake mutanen nan kaga duk sun kau da kai, duk sun kau da kai akan wannan, ba wanda ke magana a wannan janibin. To mu wajibi ne gare mu wallahi sai mun kara tauhidi, sai an bauta ma Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba. Kuma wajibi ne gare mu sai an mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an gane cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba kamar kowane mutum ba ne da za a saki magana a kansa irin yadda aka ga dama. Wannan da nassin Qur'ani Allah ne ya ce mana la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'ada. Wannan yasa Allah ya ce wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum. Wannan shine mawqifin mu. Dole mu tsaya a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuma dole mu tsaya sai an mutunta manzon Allah, mutum ya san cewa maganar da ba zai iya sakin baki ya faɗa wa uban shi ba, to ba za mu kuma saki jiki ka faɗa wa manzon Allah irin ta ba ko wacce tafi wannan girma. Wannan shine matsayin mu. Bari ya ƙara saki za ku.
Sai mutum ya wai sai Ubay ibn Ka'ab ya ce kai, ban taɓa jin wata magana ta fusata ni ba wata ban ji daɗin ta ba irin magana wannan mutum. Sai na tashi na ja shi muka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na gaya mashi abin da ya ce. Annabi ya tambaye shi yaya aka yi, sai ce ai ga abin da yake manufarsa, yana so Allah ya yawaita ladashi. Sai Allah ce, sai manzo Allah ya ce Allah ya maka haka. Ya faɗi manufofi guda biyu. Manzo Allah ya ce Allah duk ya haɗa maka su, ya baka abin da kake nema. Dan Allah malamai, fahimtar da Ubay ibn Ka'ab yayi na cewa mutumin nan da ya ce bai so a ce Igiyar rumfar gidan shi tana cikin gidan manzon Allah. Da haka hadisin ya zo, igiya ya amfani da ita ba katanga ba, kamar da shi Dr. Sani ya faɗa. Bai so ya zama wato yana makotaka da annabi. Sai Ubayyu ya ji magana bata masa daɗi ba, lafazin da yayi bai daɗi ba. Kuma haka Imamun Nawawi ya kawo daga Imamu Qadi Iyad cewa maganar ba ta yi ma Ubayyu daɗi ba. Ya za ka ce ba ka son ka makotaka da manzon Allah? Ta amma da Ubayyu ya ji magana bata mai daɗi ba, da aka gaya manzon Allah, ya ce bata yi daɗi ba, ya ce ka munana lafazi, ya ce lafazinka bai yi ba. Hasali ma cewa me yasa kake so zuwa ƙasa? Ya ce ga dalili, ya faɗi dalilai guda biyu. Sai manzo Allah ce Allah ya haɗa maka wa'annan manufofi naka, zai haɗa maka lada biyu ta wa'annan manufofi naka guda biyu. Annabi ya goyi bayan Ubayyu cewa mutumin bai kyautata lafazi ba. Ta ma ka ji irin wanda za a ce profesa. Wallahi ba wannan gune ma profesan shi ba. Wallahi ni ban ki kowa duk ne zan profesa ba. Wallahi ba.
Wallahi na bincika wanda suka san Mai Kwano a Zamfara suka yi alaƙa da shi, sun ce daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da shi akwai muguwar bakar hassada. In dai za ku zauna da shi, sai dai ka zama kana ƙasa da shi, to shine za ku zauna lafiya. Amma in dai za a ce daidai kuke da shi ko kana sama da shi, to ba za ku taɓa zaunawa lafiya da shi. Wannan bitawatur, kuma wanda suka san shi, suka mu'amalanci shi, suka zauna da shi shekaru, shekara da shekaru, sun faɗi wannan. To ya kamata mu gane cewa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin da annabi shi, kamar yadda Nana Aisha ta ce, bai taɓa ɗaukar fansa ba in shi kaiwa. Amma idan ka shiga huɗu na Allah ne, to lokacin ne kake ganin balbalin bala'i. Bari ban shi ya ƙarasa ƴan uwa saboda ina da Sannan yanzu wanda muka ce musu su kyautata lafazi idan za su yi magana.
Jin zafin wani.
Dan Allah jama'a, yanzu masu saurare na da kuke ji na yanzu, idan dan ba da minti 1 zuwa 2 in faɗi wata magana, sai in ga comment ɗin da mutane za su faɗa ƙarƙashin wannan. Zan bayar da minti 1 zuwa minti, sai in ga comment ɗin da mutane za su. Yanzu dan Allah jama'a, idan na ce ni yanzu ina da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai da shi, ya kuka fahimci magana yanzu? Yanzu in ce muku ni ina da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai da shi, ya kuka fahimci wannan magana? Ina da abin da Allah bai da shi. Masu saurare, na ba da minti 1 dan Allah. Ina so a yi comment a fahimci me nake nufi da wannan. Assalamu alaikum. Bala brother. Ina karatu ne, barin gama. Ya ake fahimtar maganan nan da na yanzu? Idan na ce ni yanzu ina so yanzu dan Allah masu comment su rubutu. Idan na ce yanzu ina da abin da Allah bai da shi, da Allah ya kuke ganin maganar? Kuna ganewa? To amma tare da cewa eh maganar haka ne, akwai abin da nake da shi da Allah bai da shi. Misali, ina da mata, ina da ɗa, ina da uwa, ina da uba, ina da naƙasu a matsayina na ɗan adam. Amma a babin ladabi da uslubin magana, dan Allah ya dace in zo in ce ina da abin da Allah bai da shi? A daidai lokacin da tunda an ce lillahi mulku samawati wal ardi, mallakar sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Dan girman Allah, a babin ladabi ga Allah ya kamata kuma in zo in ce ni ina da mallakin abin da Allah bai da shi? Eh? Dan Allah fa. Dan Allah. Ana so masu saurare su dan ba da hankalinsu.
Tare da cewa kun yadda, bal ma hasali faɗar wannan yana cikin cikar kamala na tauhidi a janibin Allah. A kore a ce Allah bai da uwa, bai da uba, bai da mata, bai da ɗa, bai da kini. Tsara kenan. Duka mun yadda cewa Allah bai da su, bar ma hasali kore ma Allah wannan shine kamala din. To amma yanzu a babin ladabi, dan Allah yanzu ya kamata kullum in zo ina cewa mutane ni ina da abin da Allah bai da shi? Dan Allah ya kamata kullum in ta maimaitawa in ci ni ina da abin da Allah bai da shi, ni na mallaki abin da Allah bai da shi? Dan Allah ya kamata in an yi magana in ci ai ni ina da ɗa Allah bai da ɗa? Dan Allah ya kamata? To wannan shine abin da muke so mutane su gane. Idan mun ce usulubi, a fahimci akwai maganar da ko haka take gaskiya ne, akwai yanayin da bai kamata a faɗe ta ba. Wannan shine su kuma abin da suke suka. Idan ko mutum yana ganin ya kamata, ai wannan abin kariya ne ga janibin tauhidi. To da Allah mutum ya ta maimaitawa kullum ya ce ai shi yana da abin da Allah bai da shi. In an yi magana ka ce ai kana da uwa, kana da uba, kana da ‘ya'ya, kana da mata, sannan kana da naƙasu kuma Allah bai da shi, sai ka tsaya sai kai bayani. In ka ci gaba da faɗar maganan yau da gobe, kullum ka zo ka ce wa mutane kai kana da abin da Allah bai da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau da gobe mutane sai sun gane cewa to yanzu ba magana kake ta kariya ga tauhidi ba, magana ce kake kuma ta reni ga Allah. Saboda bai dace ba ko da hakan yake a ci gaba da faɗa ma Allah haka, bai dace ba. Wannan shine abin da muke so mutane su gane. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake.
Mukami ko lakabi na ilimi baya ma burge ni wallahi, balle in ji zafin shi wani ya samu ni ban samu ba. Wallahi wannan bai gabana ko da ko.
Ai inda bai gaban ka asalan bai ma ka tashi ka tafi neman karatun kwalin ba. Da baka je ba shine sai mu gane bai gaban ka. Yanzu mu da ba mu je neman karatun kwalin ba, mu ne in mun ci bai dame mu ba shikenan mutane za su yarda. Rashin damun mu yasa ba mu tafi nema ba. Amma idan mun tafi nema matsala muka samu, ko aka koro mu ko muka kasa karatun muka dawo, to kaga lokacin mu ce kuma abin da bai dame ka ba kuma ka tashi ka tafi nema, kaga ai akwai matsala. Bari mu ci gaba da jin.
Yadda shi Allah san me a cikin raina. Amma dai a ce mutumin za a mallakabi kuma ka yi digiri na farko a hadisi, ka yi digiri na biyu a hadisi, an je wurin manzon Allah akan abu da bai mawari daɗi ba, manzon Allah bai ce wannan magana ba ta yi kyau ba, kai kuma ka zo kafa hujja da wannan hadisin cewa lafazin cewa ko manzon Allah ba mu neman taimakon shi, ka kafa hujja da wannan cewa ba a yi daidai ba. Ina adalci zafi? Abu na uku yan
Wallahi inda da misalai da lokaci akwai misalai da zan kawo a wannan babin da yawa cewa mu gane bambanci tsakanin shi annabi a lokacin da yake da rai, idan yana ganin abu ya shafe shi yakan ƙi yin magana, wani ma in zai yi magana hana shi ɗaukan magana. Mu ɗauki ƙadiyya ta Uhudu da ta faru lokacin da Abu Sufyan izo yake cewa afikum Muhammad, a cikin ku akwai Muhammad, afikum Ibn Abi Quhafa, afikum Ibn Khattab, sai ya ce dukkan waɗannan sun mutu, da suna da rai da sun yi magana. Ai a farko manzon Allah ce musu la tujibu, kar ku ba shi amsa. Da ya ce ya ambaci Umar, ya ambaci Abubakar, su da yake ya shafi haƙƙinsu, da annabi ya ce kada a yi magana, ba su yi magana ba. Amma da ya ce afikum Muhammad, lokacin da ya kira sunan manzon Allah tare da annabi ya ce la tujibu, kar ku ba shi amsa. Shi kuma Umar lokacin da yake ganin abin ya shafi alfarmar manzon Allah tare da siga ce ta hani, sai da Umar ya ba Abu Sufyan amsa. Dan ku gane shi manzon Allah asali kamar da Nana Aisha ta ce idan abu ya shafe shi, sai dai wani lokaci fa sahabbai su fahimci cewa fa wannan abu wane bai kamata a ci ya zo ya manzon Allah. Yanzu mu ɗauki maganar shiga gida da ake, ba nassin Qur'ani ba ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, gashi nan cikin suratul Tauba, a cikin suratul Ahzab kai, ya ku wanda kuka yi imani, sai ya ce la tadkhulu buyutan nabi, daga yau kada wanda ya ƙara zuwa ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa an yuqdana lakum ila ta'amin Ghayra nadirina inahu, sai idan an muku izini akan abinci, ba ku je ku zauna kuna jiran abincin ya nuna ba. Walakin idza du'itum, in an kira ku, fadkhulu, ku shiga, fa idza ta'intum, in kun ci abinci, fantashiru, ku wale, wala musta'anisina li hadisi, kada ku zauna ku ci gaba da fira. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan firar da kuke zauna ku yi bai manzon Allah daɗi, amma fa yastahi minkum, amma manzon Allah yana jin nauyin yayi magana. Ku duba ku gani fa, haka Allah yake. Amma wallahu la yastahi min alhaqi, sai da fa Allah da kanshi izo in raba gaddama. Annabi ana mai abin, amma yana jin nauyin shi a janibin sa wa mutum magana, saboda ya kara da mutunci da sanin ya kamata da yadda annabi yake da ɗabi'u masu kyau, da ko a babin mu'amala bai so ya kosar da kai, ta yadda sahabbai sun faɗi cewa sahabi ne zai zo yana wa manzon Allah magana. Idan manzon Allah ya tsaya yana sauraren shi, zai yi tsaya iya lokacin da zai yi magana, bai sai kada ya kosar da shi. Kun gani? Amma bari mu ci gaba da jin shi, mu ji me yake cewa.
Wanda zai gwada maka wannan malami bai kamata a ce ya karɓi digiri, ya karɓi PhD ba. Kamata a ce matsayin shi yana da PhD ne kawai. Ya kasa bambanta alistinsaru wal isti'anatu wal istighathatu duk cikin
Kun dai ya kasa bambance alisti'anatu wal istighasatu. To wanda ka ci ya kasa bambance su, kuma ka ci kuma ya ki fitowa ya magana, ai ko zalunci a ciki.
Jawaban shi da yayi ya kasa bambanta wayannan abubuwa din, sai ya cakuɗe sauri guda, ya kawo nassin alistinsaru, wa in istansarukum fi dini fa alaykum an-nasr, ya kawo dalilin istighatha, fastaghatha wallazi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, ya kawo lafazin isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya haɗe su. Wanda mu a wurinmu, ko ɗan aji ɗaya a makarantunmu mai karanta usulul thalatha ya sa akwai bambanci tsakanin istighatha da isti'ana. Amma aka Dr. Sani Rijiyar Lemu a cikin gungun mutane, taron mutane, har ina ga wasu a social media suna cewa Dr. Sani ya magana, ya warware matsala.
Kun dai gungun mutanen da za a ce Dr. Sani ya maganta warware matsalar, kamar yana daga cikin damuwar shi. Kama tun da ya ce ɗan aji ɗaya yana iya bambance, to yanzu abin da muke bin Malam Sa'idu Mai Kwano bashi, muna so duk jihar Zamfara, tunda kuna karantar da ɗaliban da yan aji ɗaya har suna iya bambancewa tsakanin alistigasatu da alisti'ana, to da Allah ku kawo mana ɗan aji shida, ba ma ɗan aji ɗaya ba, ku ɗora shi akan kujerar tafsiri ya fara wa mutane tafsiri kamar yadda Dr. Sani yake yi, tunda ku ne malamai, ku kuka karanta. Bari mu ci gaba da ji.
Yanzu mutumin da bai iya bambantawa tsakanin alistinsaru, alistighathatu, alisti'anatu, wanda za a ce malami ne ya warware matsala, ya kai ƙarshen matsala.
To tunda ka san ba malami ba ne, dan mai tun farko kake cewa bai fito yayi magana ba lokacin da aka shiga rudani? A tunda ba malami ba ne, ai bai buƙatar ya fito ya magana, tunda bai da ahaliya. Amma ya fito yayi magana, ƙara ruɗa mutane ne. Sannan duk Zamfara na faɗa, ina ce ina ƙalubalantar ka, tunda ka ce ‘yan aji ɗayan kuma suna iya gane bambancin wannan. Sai yanzu muna jiran ka fara fito da ‘yan aji shida a masallacinka, sai ka fara sa su tafsiri, mutane su gani, sai su yi tafsiri sama da irin yadda Dr. Sani yake yi.
Shi ne muke gaya muku, mutanen ba su karanta tauhidi, wallahi ba su karanta tauhidi. Da na faɗi wannan magana can kwanakin baya.
Mun gani, sai ya ce mutanen nan ba sa karanta tauhidi. Eh, bari mu ji.
Allah ɗaya san waɗanda haka gayyato jihar Zamfara, sun gayyato ƙanin shi ya zo jihar Zamfara, yaranmu da suke nan sun gayyace su, duk sun zo, an haɗu a Rabi'a, an haɗu a ina ne, duk ɗaya mai kwano raddi ya ce malamanmu ba su karanta da tauhidi. To duk wanda suka yi wannan hayaniyar, yau ga malamin ku Dr. Sani Rijiyar Lemu ya kasa bambantawa tsakanin alistinsar da alistighatha, alisti'ana. Yanzu wannan ya cance ya zama dokta?
Wannan shine ainihin baƙin zalunci da Sa'idu Mai Kwano. Kuma yadda na cike da magana shi cewa zagin hukumomin Saudiya kai jami'ar da mutum zai je ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku a makarantar. Karatun da ku a nan Najeriya ɗan aji ɗaya ya sani, amma karatun da a Madina wanda ya zama dakta a can bai sani ba. Kaga wannan yana nuna cewa gabaki ɗaya jami'a Islamiyya da ita hukumar Saudiya ta kafa kuɗin banza take kashewa, da malaman da hukumomin ba su ma san abin da ake yi, abin da kake cewa a rushe jami'ar ba ta da amfani. Don a nan Najeriya ko kuna da makarantun da ɗan aji ɗaya yana sanin abin da in mutum ya je Madina ya dakta a can bai sani ba. Wannan shine baƙin zalunci da Malam Sa'idu Mai Kwano. Bari mu ƙarasa jinsa zuwa
Karatun yan firamare kuma wai rigima fa ake a ƙasa, rigima ake.
Ka gani, sai ya ce karatun yan firamare. To yanzu muna jiran yan firamarin da za ku fito da su, ku fara sa su dinga wa mutane tafsiri, inda su Dr. Sani ba su gane ba. Shi yasa waɗannan mutanen suna daga cikin baƙaƙen azzalumai da sunan riga ta sunna. Wasu na cewa ba sa jin daɗin maganganun da muke. Ai kullum albadi wanda ya fara shine azzalumi, ba wanda yake kariya ba. Idan an albadi shine al-azlam, shine azzalimu al-azlam, shine azzalimi, kuma shine yafi kowa zalunci wanda ya fara. Yanzu idan irin su Sa'idu Mai Kwano ba biyan buƙatar zuciyarsu suke so su ba, suna neman wa sunna maslaha. Dan Allah a daidai wannan lokacin ya kamata ya fito waɗannan maganganun. To wani bai ganin laifin Malam Sa'idu Mai Kwano, yana ganin maganganun ko da an yi to amma kam tun da dai yayi, tun da dai ahli sunna ne, ai shiru. Albadi shine azlam. Baka isa ko dan kana malamin sunna ba ko kana ahli sunna haka kawai ina zaune akan dakali a ƙofar gida, ka zo wucewa, ka zo ka same ni, ka koɗa min mari, sannan saboda ni na fi kowa sunna in sake baka kuncin hagu in ce sake koɗa min mari, in ka gama in ja maka faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. A
A jiha, a abin nan, a arewacin Najeriya matsala ce babba mai girma, ya zo zai maganta a kanta, amma ya kasa bambantawa tsakanin wayannan abubuwa ɗin.
To kun ji waɗannan su ne manya-manyan ulama'u, malamai yawa. Amma Allah ya tsare Prof. Sani Umar Rijiyar Lemo, ruwa ba sa'an kwando ba ne, ta hanyar abin da yake karantarwa da hanyar abin da yake rubutawa. Na tabbatar da cewa abin da ya zauna ya karantar na ilimi, wallahi tallahi Malam Sa'idu Mai Kwano bai karantar da shi. Maganan aƙida da yake ya fasa Alwasiyatul Kubra ta Sheikhul Islam bin Taymiyyah, ya karantar da ita a Kano. Kai, aini ina shiga garin Zamfara, kowa ya san a nan nake tafsiri. Ku bincika a tarihin Sa'idu Mai Kwano, littattafai guda nawa ya sa ya karantar da ɗalibai ko da littafin aƙida. Sannan shi ya ɗauka in ana maganan aƙida wai Kitabut Tauhid na su Muhammad bin Abdullah, waye waye waye. Muhammad bin Abdullah kafin a haife shi, wannan suka haife shi littattafan wa suka karanta suka gane aƙida? Ashe ana iya gane aƙida ko ba da Kitabut Tauhid na Sheikh Abdul Wahab. Dan kafin shi akwai wanda sun rubuta Kitabut Tauhid kafin shi da shekara kusan 1000 ma, irin su Ibnu Khuzaima da waye da waye da waye da makamantansu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka akwai wani karatu da zai zo, shi kuma takensa shine inda rabon a sha duka. To bari ba ta maganin komai. Akwai wanda na ga suna gigin suna so su hau ni, ni dai ba zan fara ba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sani, wallahi ina iya ƙoƙari na, duk wanda yake da irin sunna ba na so wata rigima ta haɗa ni, ba na so. Amma duk duniya ta yarda duk mutumin da yake daɗewa bai faɗa ba, ran da ya tashi faɗa ya fi kowa faɗa da yawa. Saboda haka ni ba zan fara ba. Kuma in ka ta ƙasa ka kira ni ta waya, ta nan za mu yi da kai, in mun gama bas. In ka fahimce ni ka fahimce ni, baka fahimce ni ba, ba zan zo social media ba in zo in buɗe in ce a akwai rigima, a bana yin wannan. Amma idan mutum i to shikenan, yadda Bahaushe ke cewa inda rabon a sha duka To bari ba ta maganin komai. Wannan shi ne. Wanda haka duk wanda kuma yake ganin lokaci yayi zai hau ni ko ya mara raddi, ba wanda zan hana shi. Domin kawai in kaga baka cancanta, in na ga baka cancanta ba, baka kai ba, so kake yi in faɗa ka faɗa, tarihi ya ruwaito a ce ka taɓa zama abokin rigima ta, ka faɗa na faɗa, in ɗaga darajar ka, wanda bai san ka ba saboda ni ya san ka ba, zan yi wannan. Amma in na ga mutum ƙwarinsa ko ta fuskar shahararsa ya kai ga in ya hauni in haushi, to duk wanda ya gangancin cewa ai bari yana kana da mumbari, ina da mumbari, kana da gurin karatu, ina da shi, kana da majalis, ina da shi, ba wanda zan ba shi haƙuri ko in ce wai in kana da wani abu na hawa na da za ka yi ka hauni. Yawwa. Amma duk wani wanda yake ganin isasshe ne in ya hauna a gidan karatu, to ni kuma zai gane cewa bai isa ba. Dan wallahi in kana da abu ɗaya da zaka faɗa a kaina, ina da abu guda 10 da zan faɗa a kaina. Wannan shine, ban kira sunan kowa ba, kuma dan Allah kada wani dan social media ya je ɗan hoton wani ya sa. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ni ban ce da kai nake ba, ni ban ce da ke nake ba, riga ce na ɗinka ko wasa wuya na ta tsufa kai. Shikenan kawai. Riga ce kawai wanda na ɗinka. Duk mutumin da ya ɗauka isa a wuyan shi, shikenan sai rigar ta dace da shi ta tsufa a kai. Shikenan kawai. Ƴan uwa, Allah ya raba mu da hassada. Allah ya raba mu da hassada. Allah ya raba mu da hassada. Wannan shine. Allah ka sa ya zama mu shiga cikin tabbatar ma ma'abota falala da falalarsu, ko da mun saba da su a aƙida da fahimta da addini. Wannan shine abin da zan faɗa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.